Baba Suda, Sarkin Labari.
Al'ummar jihar Kano sun yi ɗaya da biyayya, an yanke hukunci, Kano ta yi tsit, jami'an tsaro bindigu sun musu nauyi ko tiyagas ba su samu sun harba ba.
Eh, jama'a sun yi da'a gaskiya, ba wanda ya kula.
Kuma da yake Juma'a ce, wasu ma ana ta da sallar ta Juma'ar sai suka nannaɗa bindigun su ma suka hausau suka kabbara.
Eh, tare da shi muka sallah, a sabon mu ɗaya muka sallah da shi, da bindiga ya sallah.
Shi kuwa wani da jami'an tsaro suka kama da zargin ɗan hali har ma suka sa masa ankwa. To shi kuma ƙara wa kansa da carbi.
A, ai dole in wa Annabi salati. Duk iya wuya. Wallahi ko ina cikin masifa ko ina cikin daɗi sai na yi shi.
A hannu guda kuma, hattara da al'umma, sanyi ya zo ana ƙara shiga bargo ana naɗewa cikin dare, su kuma su da fataken daren suna ƙara fitowa.
Ai sai na dudduba lafiya lafiya saboda kada a ainihin bonono rufin ƙofa da ɓarawo.
To wani ɗan Fulani dai ya shiga bargon ya ji ɗumin ya masa daɗi, ashe wai ya manta bai rufe ƙofar gida ba, sun masa kutse.
Kawai sai ga mutumin ya shigo. Daga nan na ɗauki sanda na ce ya yi ce ci wallahi tallahi ba ɓarawo ba ne. Daga nan kawai ya sa sakata ma.
Tabɗijan, to kajiya ma rufe ƙofa da ɗan Fulanin ma jiya aka ƙare, amma sai mun je cikin shirin ku dakace mu. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabun da cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a. Wadda gabanin mu nutsa cikin shirin za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa da ƙasa Amnesty International ta ce gwamnati ba ta da wani tsari na ƙashin kanta da za ta warware matsalar haƙƙin ɗan adam a ƙasar nan. Daraktan ƙungiyar na ƙasa Isa Sanusi ne ya bayyana hakan yayin wani taron ƙarawa juna sani ga 'yan jaridu da yawa kana nan Kano. Ya ce talauci ya yi wa al'umma katutu sakamakon yadda al'umma ke shan wahala a ƙasar nan. Rundunar 'yan sanda jihar Kaduna ta bayyana cewa dakarunta sun ceto wasu mutane uku da aka yi garkuwa da su, sannan sun kama mutum ɗaya ɗan fashi da makami a jihar. Kakakin rundunar Mansur Hassan, wanda ya sanar da hakan wa manema labarai, ya ce 'yan sandan sun ceto waɗannan mutane ne a ranar 13 ga watan Nuwamba a garin Kidandan da ke ƙaramar hukumar Giwa. Daga sashen labarai, Bashir Aminu Sabo.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi da za ta karanto su daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yanayin samuwar abinci a yanzu bare a rage wani ma ya ce zai samu.
Da saƙon Aisha Humi Maman Yasmin za mu fara, inda take cewa, "Salam Baba Suda, Allah ya sauƙaƙa mana rayuwa." Shi kuwa Awwal mai shayi Ikara jihar Kaduna cewa yayi, "Ana samu, sai dai rowa ce kawai tawa mutane yawa. Baba Suda, cin abinci sau uku a kullum, ai ba kowanne yake iyawa ba." Indi saƙon Musa ɗan baiwa. Shi kuwa Saifullahi Musa cewa yayi, "Ai abinci ma baya isa, balle a yi tanadin na anjima. Suda kenan, wallahi sau uku ake ɗora girki a gidanmu, amma yanzu rayuwa ta yi tsada, Allah ya kawo mana mafita." Sako daga Mu'azzam mai caji. To fa, Baba Suda, a yanzu ina za a samu abincin zubarwa, a samu ma wanda za a ci, in ji saƙon Mariya Muhammad. Za mu karkare da saƙon Sayyada Ummi da Sharifai, inda take cewa, "Ƙalubale gare ku masu dafa abinci da yawa, idan ya kai safiya a zubar a shara."
Jigon rahotannin ma yau zai kalli batun yadda al'ummar jihar Kano suka nuna ɗa'a da biyayya bayan yanke hukuncin kotun zaɓe Kano ta tsit, jami'an tsaro bindigu suka yi musu nauyi ko tiya gas ba su samu sun harba ba. Masha Allah.
Eh, jama'a sun yi da'a gaskiya, ba wanda ya kula su, tunda ka san yanzu ba ta su ɗin ma ake ba. Kowa yanzu sabgogin gabansa yake, yanzu ta kai ake kawai, ba wai ta su ba.
Su kadai suke zagayen su, amma ba sa harba tear gas, suna zaga gari ne, amma al'umma sun yi da'a, sun yi biyayya, babu hayaniya, babu wani abu da aka yi a cikin gari.
Allah bai kowa lafiya lau yanzu ake, wallah ba komai, ba abin da ake, dan ba wani harba bindigu da suke, ba wani komai da ake, kowa lafiya lau, kowa na sabgoginsa.
To da yake dai yau take Juma'a, wasu su ma da aka da sallar Juma'a sai kawai suka nannaɗa bindigun su ma suka hausau suka kabbara.
Eh, tare da shi muka sallah, a sahun mu ɗaya muka sallah da shi, da bindiga ya sallah.
To kanan dai ta yi tsit ta yi shiru lafiya ƙalau ba hayaniya, don ko wasu ma 'yan kasuwa da jakadiya Maryam Ahmad Alin Manzo ta tuntuɓa sun ce kasuwar sarau-sarau babu mutane sosai.
Ba jama'a sosai a cikin kasuwa, ba ciniki. Duk baki yawanci ba su zo ba sakamakon wannan faɗar sakamako da za a yi. Eh, majority ma gaskiya ba su fito ba. Ba inda suka fito ba su kai wanda ba su fito ba yawa.
To su ma malaman makaranta wasu sun gaya wa jakadiya Zainab Garba Bawa cewa ɗaliban ba su je sosai ba.
Kai gaskiya fa yau student ba su shiga school sosai ba, don haka ma class ina wallahi student ɗin ba su fi su 10 ba. Saboda kin ga tun ana fita break fa na fara ganin iyayen yara sun zo ɗaukan ɗalibai. Kuma dai ɗin nan dalilin wannan sakamakon wannan abu mulkin ne.
Makaranta kamar an yi shara.
Don ɗalibai na su 15 ne, amma yau su biyar suka zo makaranta.
To masu kare haƙƙin ɗan adam irin su Alhaji Muhammad Abdullahi Bello Gadon Ƙaya, shugaban ƙungiyar Human Rights Foundation of Nigeria, ya ce, abin da al'ummar jihar Kano suka nuna daidai kenan.
A fito lafiya, a zauna lafiya, a bi doka, wannan shine dama kiranmu ga al'umma. Kullum mu mutanen Kano muna daɗa wayewa, muna daɗa wayewa. In fa ka ce za ka tada fitina, to shi wannan shugaban da kake yi bai fi san kana yi ba.
To mu ma dai da muka yi wallafan labarin yanayin a Facebook, jakada Abba Ibrahim Lafazi ya ce jama'a sun yi ruwan muhawara a kai.
To mu fara da saƙon Sammani Abdullahi Fanshekara wanda ya ce wannan hali da al'umma suka tsinci kansu sai dai mu ce Allah ya kawo mana ɗaukinsa, amin. Kabiru Yalo Garko Minjibir ya ce Baba Suda, Allah ya ƙara wa Kano zaman lafiya. Shi kwa saƙon Fatima Musa cewa yake Baba Suda ana ta kaiwa yake ta kaya ta abinci ma mu ai ta ishe mu, sai dai mu ce Allah ya sauƙaƙa mana halin da muke ciki, amin. Ta kuma saka mana alamar gudu. Dansar Aliyu Magasawa ya ce Salam Baba Suda, wallahi al'umma sun ɗauki ƙaddara sun bar wa Allah ikonsa. Mansur Tolman mai faci na can kwanar Jaba ya ce to Allah ya kyauta, Allah kuma ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Jama'a mu yi ta kanmu, mu daina ta 'yan siyasa. Shiko Abdulaziz Yahaya cewa yake ana ta abinci wa yake ta wannan harka. To bari mu karkare da saƙon Isa Rabi Ismail wanda ya ce ‘yan uwa mu dage da addu'a, Allah Ubangiji ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Irin muhawarar da aka tafka kenan a shafinmu na Facebook da FM Kano. Baba Suda, gare ka.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995. Muna dakonku. Kuma gabanin mu leƙa kasuwa bari mu fara tsayawa a masallacin Juma'a na Abdullahi bin Mas'ud da ke Kabuga ‘yan Azara mu karɓo rahoton huɗubar Juma'ar ta bakin limamin Malam Zakariya Abubakar.
Huɗubar mu ta takaita ne akan ainihin yin waƙafi. Domin Allah subhanahu wataala shi da kansa yake ce mana lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku saba samun nagarta ba sai kun ciyar da abin da kuka fi so. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisin Abu Hurairah da Imam Muslim ya rawaito ya mana bayanin cewa idan dan adam ya rasu ayyukan gaba ɗaya na samun lada sun yanke, sai dai sadaka mai gudana ko ilimin da ya karantar ko kuma ɗa da ya bari ingantacce wanda yake masa addu'a. To wannan sai yake jawo hankalin mu akan cewa mu sanar da ƴan uwa harkan waƙafi ya kamata musulmi ya yi ƙoƙarin yi, saboda me inda kake.
Samun dukiya a duniya, ya kamata lahira kama ka san ainihin tanada ma kanka lahira, domin 'ya'ya a yanzu da yawa mutum zai rasu ya bar 'ya'ya da dukiya, ana bin sa bashi, sai ce yana da rai bai biya ba, mu tun da bai biya mu ba za mu biya masa ba. To kaga ya kamata kama kanka tanaji tun yanzu, ka yi wani abu na waƙafi, duk ababen da ɗan adam zai amfana wanda zaka samu lada a lahirar ka bayan ka mutu, wannan muke so muka ji hankalin mutane domin su yi insha Allah.
To mun tafi kasuwar mu ɗauko talla, marabanmu. To a nan kuma a yayin da al'ummar jihar Kano suka yi ɗa'a da biyayyar jami'an tsaro, bindigu suka yi musu nauyi ko tiya gas ba wanda ya harba, abin farin ciki. Shi kuwa wani da jami'an tsaron suka kama da zargin ɗan hali suka saka masa ankwa, shi kuma ya ƙara wa kansa da carbi.
A ai dole in wa annabi salati. Wannan abun ba zan iya barin sa ba wallahi, ko bacci nake ina tare da shi. Zan zauna haka ne? Dole in wa annabi salati.
Duk iya wuya.
Wallahi ko ina cikin masifa ko ina cikin daɗi sai na yi shi in dai annabi ne.
Wato dai ankwa ba ta hana jan carbi.
Na rantse da Allah ko me nake cikin masifa na gaya ma ba zan bar kiran Allah ba.
Bare kuma ga ta Juma'a.
To ka gani yanzu gashi an mun asarar da zan yi na wazifa. Ko ba komai ko ban yi komai ba zan kira Allah, zan wa annabi salati. An katse mun shi.
Wai me kake so ka samu da kake ta jan carbin ka ne wa annabi salatu?
Eh, ladan Allah nake so, Allah ya ban lada. In nemi tsari da harkar rayuwar duniya, Allah abin da nake nema Allah ya yi min.
Menene abin da kake nema din?
Na farko in samu shari'a, abin da nake in daina.
Allah ya fitar.
Amin dan san ma'aiki.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Amma dai a hannu guda kuma al'umma a ƙara hattara da kulawa. Sanyi ya zo, ana ƙara shiga bargo ana naɗewa cikin dare, su kuma su da'u fataken daren suna ƙara fitowa. Jakada Usaini Abdullahi Ƙofa ya jiyo ra'ayoyin al'umma akan hakan.
In na shiga gidana dare yayi zan rufe shi, ai sai na yi askar, sannan kuma na dudduba lafiya lafiya saboda kada a ainihin bonono rufin ƙofa da barawo.
A ai sai an leƙa an duba ko ina da ina tukunna. To wannan zamanin ma Allah ya tuban ka tafi ka je kwanta kai tsaye akwai matsala ai baka san da aka kulle gidanka ba.
To wani ɗan Fulani dai ya shiga bargo, ya kuma ji daɗin ɗumin bargon, ashe bai rufe ƙofar gida ba sun masa kutse.
Kawai sai ga mutumin ya shigo da gudu an biyo shi fa. Daga nan na ɗauki sanda na ce ya yi ce ci wallahi tallahi ba ɓarawo ba ne. Na ce to kai ba ɓarawo ba ne kuwa gudun mai hake yi har ma na ce ka fita ba za ka fita ba. Daga nan kawai ya sa sakata ma. Allah sai da wani yaro ya hauro ta baya ya zo ya riƙe shi, sannan na buɗe gidan sannan ya fita.
To Alkasim Kabir Adam, shugaban kwamitin tsaro na murmushin kada da ke Maidila, ya yi tsokaci.
To gaskiya shawarar da muke bayarwa shine matakin farko dai idan mutum zai kulle gida ya tabbatar da ya duba ko ina a cikin gidansa. Sannan abu na biyu shine ya tabbatar da ƙofar gidansa bayan ya sa mukulli ya sa kuma sakata. Su ne lokutan da muka dan fi shan wahala gurin aiki, tunda dole sai mutum ya samu kayan sanyi da zaka iya ba yara su fita aiki, sannan kuma da torchlight mai ƙarfi.
To shi ma dai uba ga kwamitocin tsaron na Ɗorayi da kewaye, Malam Abdullahi Idris ɗan Fodiyo, ya ce, ko a farkon sanyin nan ɗin an je an yi musu ɓarna, amma fa jami'an tsaro sun kama.
Suke saran mutane, suke balla shagunan mutane, suke kwasan kayayyaki. Kwana ɗaya tsakani suka sake dawowa ranar Litinin, suka sake irin wancan dai aika aika din a can ƙarshen waya. Bayan sun gama wannan shi ma suka sake dawowa suka sake farfasa motoci da suke ajiye. To wannan shi yasa dai muka nemi taimakon 'yan sanda, aka zo yanzu haka an kakkama wasunsu domin shirye-shiryen zuwa kotu. Gaskiya dole ne al'umma a kowace unguwa su taimaka wa kansu da kansu, a samar da kwamitoci, a samar da 'yan bijilanti, kuma a ringa agaba musu da kudade na sayan torchlight don su ji daɗin yin wannan aikin, saboda abun ya fi ƙarfin 'yan sanda, dole sai an taimaka musu.
To Allah Ubangiji ya sa a ringa taimakawa ɗin, amin. Sai kuma jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi da rahoton batu mafi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Daga cikin abubuwan da suke ɗaukar hankali a wannan makon a shafukan sada zumunta, Labarinmu na farko shine labarin da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke hukunci a zaɓen gwamnan jihar Kano. Labarin dai ya ɗau hankali kuma ya yamutsa zuwa a shafukan sada zumunta, inda al'umma ke tofa albarkacin bakin su. Wasu suna cewa gaskiya al'ummar jihar Kano sun burge mu saboda yadda suka bawa jami'an tsaro haɗin kai ba ta yadda husuma ba. Wasu kuma suna cewa fatan al'umma dai za su ci gaba da ba da haɗin kai kamar yadda suka bayar a yau, inda wasu kuma suke cewa Allah ya ƙara haɗa kanmu mu al'ummar jihar Kano. Labarinmu bai biye masa kuwa labarin da kotu ta aikewa da Abdullahi Amdaz akan wani furuci da ya yi, inda furucin nasa ya yamutsa zo matuƙa, inda wasu ya musu daɗi wasu kuma bai musu ba. Abdullahi dai ya fito ya bayyana cewa shi fa a shirye yake domin tunkara kowane ƙalubale kuma zai halarci kiran kotun, inda mutane da dama suka bayyana ra'ayoyinsu kamar haka: ai dama hakan shi yafi kamata domin a dinga girmama umarnin kotu. Wasu kuma suna cewa Abdullahi Amdaz, fatan dai zaka amsa kira ba za ka laɓe ba. Wasu kuma suna cewa Allah ya kai mu domin mu ga me za a tattauna a wannan kotun. Labarinmu na ƙarshe kuwa shine labarin da hukumar ƙasar Saudiya ta dawo da 'yan Najeriya su 264, inda ta dakatar da su daga shiga ƙasar ta kuma ta dawo da su gida. Ƙasar Saudiyan dai ta bayyana cewa fasinjojin da aka hana shiga ƙasar ba su cika sharuɗan da dokokin Saudiya ta ƙayyade ba, saboda sun gabatar da bayanan da ba na gaskiya ba kuma sun yi bizar da ba ita ta kamata su yi ba. Sannan kuma sun bayyana cewa ba wai iya 'yan Najeriya kaɗai aka yi wa wannan ba, har ma da wasu ƙasashen. Wannan labarin dai ya matuƙar jan hankali a shafukan sada zumunta, inda wasu suke cewa Allah ya sa dai ka a soke mana biza gaba ɗaya. Wasu kuma suka bayyana cewa halin 'yan Najeriya sai su, yayin da wasu kuma suke cewa to Allah ya sa dai kar a janyo mana matsala baki ɗaya. Wasu na Suleiman Ɗanladi Baba Suda.
To baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim Lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku. Sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu har da taimakon Wazu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Sauran Ɗinki nake rufewa da tammat bihamdillahi na barku lafiya, wassalamu alaikum.